Yanzu haka akwai yara wanda suka taso auladu zina a cikin al'umma, kuma suna fuskantar tsangwama matuƙa da gaske, ko da sun zama mutanen kirki. Wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Shine babin matsalan al'adlul ilahi din. Shi Allah subhanahu ta'ala yana kallon wani akan kansa da abin da ya yi shi da kansa ne. Allah subhanahu ta'ala baya kallon abin da aka yi. Dukan mu ba dabaran mu ba ne, ba hannun mu cikin kasancewar mu ƴaƴan waɗanda muka kasance, ko ba hannun mu, ba ƙoƙarin mu. Shi yasa nake yawan faɗawa wanda suke takama da iyaye, ni ɗan wane ne, ni ɗan wane ne, yana takama da fifiko kawai saboda wai gidan da ya fito, cewa da Allah ya ɗan rage zafi, ya ɗan rage zafi. Ba da shi aka tsara ya zama wannan ba, ba hannunsa cikin kasancewansa abin da ya kasance. Saboda haka yayi alfahari da abin da wato shi yake da hannu ciki, shi ya ƙoƙarta ya samu, ko amma ka riƙa alfahari da abin da ba hannunka ciki ba, kawai an tsara shi da yadul qadri, baka sanya aka yi ba. Kaga wannan yana daga cikin. Don haka mu ba mu da hannu cikin da muka kasance ‘'ya'yan waɗanda muka kasance, sai dai mu gode wa Allah cikin yin mana wannan ni'ima. Idan ‘'ya'yan waɗanda ba su da iyaye suka taso suka zama sun gaji ayyukan iyayen mutanen kirki, suka zama nagartattu, to za su zama su ne ‘'ya'yan waɗannan iyayen a ma'ana, su ne ‘'ya'yan iyayen waɗannan mutanen na addini. Kai kuma sai ka ƙarata da kasancewanka ɗa na turɓaya, na ƙasa, watan Ibnu Tin. Allah ya taimake mu.